To fa, da zafi zafinta yau wani ya kawo Baba Bola Tinubu hari a wajen taron da aka yi na Kaduna. Kai mace gani Baba Bola Tinubu ya furge da kun gani, kun gani, kun gani, kun gani, kun gani, kun gani, sai masu tsaron shi suka je suka maza suka tsaya a wajen. Wannan abu ya faru ne a wajen taron da Baba Bola Tinubu ya na ƙaddamar da motocin buses masu amfani da gas a jihar Kaduna da ke Najeriya. Kai, kafin a fara ma, mutanen jihar Kaduna suka je suka dinga balle signboard da ake tallan Baba Bola Tinubu akan shi a jihar Kaduna. Yayin da suka ce fa ba sa yin Baba Bola Tinubu, ba sa yin Baba Bola Tinubu a Kaduna. To kamar da na gaya muku, Baba Bola Tinubu ya ƙaddamar da buses masu amfani da gas domin a rage dogaro da man fetur, sannan kuma bugu da ƙari ya ƙaddamar da gadaje guda 300 a asibitin Millennium City, ya ƙaddamar da aikin titi da kuma aikin da tallafa matasa. Sannan kuma bugu da ƙari, Bola Tinubu ya ba da naira biliyan 100, ko in ce ya fitar da naira biliyan 100 domin aikin jirgin ƙasa na jihar Kaduna. Sannan kuma ya rufe batu da yaban gwamnan jihar Kaduna, wato Uba Sani. A halin yanzu wasu mutane suka halarci wannan taron ba sun ce ba wai attacking ɗin Baba Bola Tinubu wancan mutumin ya zo yi ba, ya zo shine ya zo kusa da Baba Bola Tinubu, akai maza maza aka hana shi zuwa. Amma kuma dai mai Baba Bola Tinubu ya tsorata, domin in ba ku manta ba an tsorata shi a Katsina lokacin da sarkin Katsina nan ya zo ya fara, sarkin Katsina suka fasa gilashi, Baba Bola Tinubu ya tashi zai gudu. To ya Allah.
Ta tabbata wasu makaman da ƙasar Iran take harba ma Isra'il ba ba a san sunansu ba, ko kuma ce muku ba taɓa ganin su ba. Ta nan ɓangaren gwa Vladimir Putin ya faɗa da bakinsa cewa ba akwai masana kimiyyar haɗa makamin ƙari dangi sama da mutum 100 a ƙasar Iran. Saboda haka suna nan a tashar wutar lantarkin ƙasar Iran, babu inda za su je. Hakan da ya faru ne biyo bayan barazanar da Isra'ila take wa ƙasar Iran na cewar mutanen da suke Tehran su gaggauta ficewa. Ai biyo bayan wannan maganar da shugaba Putin yayi, ake tunanin cewar fa akwai wani abun fa ma'ana akwai lauje cikin nagi, akwai abin da yake nufi. To halin yanzu dai wannan makami, wasu daga cikin masana sun fito sun bayyana wannan makamin a matsayin makami ne wanda ake harbo tauraron dan adam. Saboda haka tunda kun ga ƙasar Iran ta harba, to tana so ta harbo tauraron dan adam ƙasar Isra'il ne, wanda ta nan suke daɗa ɗan bayanai na duniya. Kuma wani da zai baku mamaki, da za aka saki wannan firar ta Vladimir Putin inda yake faɗin cewar a taɓa ba ƙasar Iran fa damar mai haɗaka ta aikin kariyar missile, amma ƙasar Iran sai take gaya min cewar a'a. Kenan hakan na nufin kenan ƙasar Iran ta riga ta gama kafa kanta a wannan ɓangaren, ba ta buƙatar taimakon wata ƙasa. In yanke muku labari ya koma gajere, magana da ake muku a halin yanzu, ƙasar Isra'il tana nan tana ɗanɗana kuɗata. Ku biyo ni a bidiyo na gaba, zan nuna muku abubuwan da ke faruwa.
Wato jama'a, babban abin da ya fi burge ni game da Iran shine jajircewa da suke da shi da kafiya akan abin da suka saka a gabansu. Duk wannan cika baki da tutiya da babatu da Amurka take yi na cewar za ta kai hari ƙarshen mako, a madadin a ce jagoran addini na Iran ya tsorata, ya saduda ko ya miƙa wuya, la, sai ma ƙara masa ƙarfin gwiwa da ya yi. Sannan abin da ya respond da ya martani da ya maida shine abin da ya girgiza duniya, ya bada mamaki cewar illar da za su yi wa Amurka idan ta saka kanta a cikin wannan rigiman ya fi illar da su Amurka za su yi wa Iran, kuma mun yarda da wannan. Sannan ya ce Iran mutane ne wa'anda ba su da tsoro ko miƙa wuya ko kuma nuna gazawa a duk abin da suka saka a gabansu. Mun yarda da wannan ma, saboda mun gani a baya ta haɗa su da Amurka, mun ga me suka yi. Ta haɗa su da Isra'ila, mun ga me suka yi. Sannan in Allah ya so ya yarda, su za su ga bayan su, ba su za su ga bayan Iran ba. In Allah ya so ya yarda, Iran sai ta ga bayan dukkan wa'annan ƙasashen biyu. Muna yi wa Iran fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya wargaza Yahudawa, ya ƙara mana da su, ya nuna musu ƙarfin ikonsa. Sannan shugaban ƙasar Rasha ya ce mutanensa kusan 190 da wani abu da suke aiki a Iran wajen aiki na nukiliya ba za su bar cikin Iran ba, suna nan, ba za su bar cikin Iran ba. Sannan ya ba ma gwamnatin Amurka shawarar cewar kada ta sa kanta a cikin wannan rigiman, a bar Isra'ila da Iran su fafata tsakaninsu. Abinda su kuma ba za su yarda ba kenan. Idan kuma suka shiga, su ma jikinsu zai gaya musu. In Allah ya so yadda, ƙarshen gwamnatin.